Voice of Sabi. Labarin yarinyar da ta auri maciji. Wata kaka koyaushe takan zauna domin ta ba wa jikokinta labari na ban dariya da ban al'ajabi. Yaran suna matuƙar jin daɗin labaranta da tatsuniyoyinta, wanda hakan ya sa kullum sukan zo da daddare domin ta ba su labarin. Yau ma kamar kullum suna zaune ta ce musu, "A yau ina da wani labari na musamman da zan ba ku, wanda danginmu suka yi ta nanata shi tsakanin 'ya'ya da jikoki. Labarin ya zaga wurare daban-daban. Wannan labari ne game da wata jarumtaka da wata yarinya kyakkyawa mai suna Amina ta yi shi, abin al'ajabi da kuma mamaki. Ba kaɗai kasada ba ce, har ma da darasi da za ku samu a wannan labari nawa mai tarin abin al'ajabi. Don haka ku biyo ni mu yi tafiya tare da ku a cikin wannan labari na musamman, inda za ku ji ƙauna da kyautatawa yadda take bayyana ikonta na gaskiya." A wani ƙaramin ƙauye da ke tsakanin tsaunuka masu girman gaske da koguna, an yi wani manomi da matarsa. Allah ya albarkace su da 'ya mace mai suna Amina, wacce kyawunta yana da matuƙar kyau da haskakawa kamar hasken farko na fitowar wata. Dariyarta ta kasance kamar waƙa da ta yi daidai da waƙar tsuntsaye idan sun fito gari, kuma tana da alheri da kuma kyautatawa kowa a ƙauyen. Kamar yadda Amina ta girma, haka kyawunta da fara'arta shi ma ya bi jikinta. Lokacin da ta girma, ba da ɓata lokaci ba samari suka dinga zuwa domin neman aurenta daga ƙauyensu da ma maƙwabtan ƙauyen nasu. Amina tana yin mafarkai kala-kala a kan samarin da suke zuwa wajenta. Sai dai ta sa wa ranta ita sam ba za ta auri mutum ire-irensu ba. Takan yi tunani ta ce, "Ina so na auri mutum mafi kyawu a cikin mutanen ƙasar nan. Idan zan yi aure, zan auri mutum kyakkyawa ne matashi wanda zai so ni tsakani da Allah." Labarin kyawun Amina da rashin aurenta ya zaga gari gabaki ɗaya, inda labarin nata ya je wa wani maciji wanda yake zaune a can cikin daji ƙasan wata bishiya. Wannan maciji yana da ikon rikiɗa ya zama ko me yake so da sihirinsa. Yana iya canzawa zuwa kowane nau'i na halitta da yake so. Da labarin Amina ya burge shi, maciji ya yanke shawarar canza kamanninsa ya zama mutum dogo fari kuma kyakkyawa irin dai yadda misalin abin da Amina take so mijinta ya kasance wanda za ta aura. Shirin da ya yi shi ne ko ta wane hali yana iya mallakar zuciyar Amina har ta aure shi, wanda hakan ya tabbatar da cewa ko da maciji ne zai canza ya zamo mafi kyau a ƙauyen. Wata rana da sanyin safiya wannan maciji ya canza ya zama mutum matashi mai kyau kamar yadda yake buƙatar ya zama, ya canza. Kamar yadda yake buƙatar ya zama, ya canza kamanninsa ya shigo cikin gari, inda ya sa wa kansa suna Bala. Kyakkyawa ne shi, ya doso Amina a zaune. Da fara'a da murmushi suka mamaye kowa a wajen. Amina tana zaune da kowa lafiya. Bala ya gabatar da kansa a matsayin matafiyi daga ƙasa mai nisa. Babu daɗewa ya zauna a ƙauyen kuma suka yi sabo da shi, kowa yana son zama da Bala. Mata saboda kyawunsa da kuma kyawawan ɗabi'un da ya gabatar da su a wajen mutane, ya sa suke matuƙar ƙaunarsa. Yana taimakon manoma, yana taya su noma a ƙauyen. Yana wasa da dariya, yana ba wa yara labarai na tafiye-tafiyen da ya yi. Amina ta samu kanta da sonsa da kuma shaƙuwar da suka yi da wannan baƙo mai suna Bala. Abin har yana ba ta mamaki. Tana sha'awar alherinsa da hikimarsa da kuma yadda yake yi wa jama'a haba-haba da kuma halinsa da kowa yake yabawa. Yayin da lokaci ya shuɗe, kwanaki suka koma makonni. Amina da Bala sun ƙara shaƙuwa saboda kullum suna haɗuwa suna hira da shi. Yakan kawo mata furanni masu ban sha'awa daga daji ya ba ta.
Sannan yana ba ta labarai kala-kala waɗanda suke sa ta ta ji ta tamkar ba a wannan duniya ba. Mutanen gari ganin yadda soyayyarsu ke ƙaruwa, sai suka fara yarda da cewa Bala shi ne irin mijin da Amina take so ta aura wanda take jira. Wata rana wannan maciji mai suna Bala ya nemi Amina da ta aure shi. Tsakaninsa da Allah shi yana son ta da gaske har zuciyarsa. Amina ta nemi shawara daga iyayenta. Mahaifinta manomi, inda ya ce wa ‘yarsa, "Amina, amincewa da zuciyarki shi ne abin da ya fi, ba amincewarmu ba. Idan kina son sa, kin yarda da soyayyarsa, to shi kenan kawai ki yarda da shi." Mahaifiyarta ta ƙara da cewa, "Amma ki lura kuma ki yi taka tsantsan, ‘yata, idanuwa na iya yaudarar abin da muke gani." Bayan Amina ta kwanta bacci, tana ta tunani iri-iri a ranta, amma ta kasa bacci, inda take ta tunanin abin da Bala ya ce mata, inda take ta saƙe-saƙe a kan maganar auren da Bala ya gaya mata, kuma abin da iyayenta suka gaya mata. Zuciyarta ta kasa komai sai tunanin Bala da kuma begensa, tana matuƙar son sa, don haka ta yanke shawarar za ta amince da aurensa. Nan da nan aka fara shirye-shiryen biki da ɗaurin aure. Duk ƙauye sun yi ta mamakin cewa Amina ta yarda za ta auri wannan baƙo. Duk da haka, kafin a ɗaura auren, Amina sai ta yi mafarki da wannan mutumi, inda a cikin mafarkin ta ji wata tattausar murya inda ta gargaɗe ta, "Ya kamata ki duba sosai, soyayya ta gaskiya ba ta da kamanni balle kuma a siffanta ta." Washegari Amina ta tashi da safe ta kira Bala suka gaisa, inda ta ce masa, "Kafin mu yi aure ina son ganin ka a yadda kake da gaske, ba tare da ka yi min ƙarya ba." Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a wannan tasha tawa ta Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Nan take Bala, wanda yake matuƙar son Amina da aure, ya bayyana mata siffarsa ta ainihi, inda ya fito mata a maciji. Nan da nan aka gigice aka firgice, mutanen ƙauye suka fiffito, amma Amina ba ta ji tsoro ba. Nan take ta je kusa da shi a siffar maciji, ta tsaya a gabansa tana kallon cikin idanunsa. Nan take ta ga tsananin soyayya a idonsa, inda ta fahimci tabbas yana son ta da gaskiya. Inda ta fahimce shi sosai ta kuma gane lallai yana ƙaunarta, kuma za ta iya zama da shi a matsayinsa na maciji. Cikin jarumtaka Amina ta sanar da shi cewa, "Na amince zan aure ka, mafi kyawun mutum wanda zai iya so na da gaskiya. Na ga soyayyata a cikin idanuwan wannan halitta, don haka kuwa zan iya ci gaba da zama da kai don na cika alƙawarin da na yi maka." Nan da nan macijin nan ya ƙara rikiɗewa ya zamo Bala, kyakkyawa, amma wannan lokacin ya samu canji na dindindin domin ba zai ƙara komawa asalinsa na maciji ba har abada. Ƙaunar Amina da karɓuwarta a gare shi ya tabbatar masa da cewa zai iya rayuwa a matsayinsa na Bala. Wannan abu na al'ajabi da ya cika wannan mutanen ƙauyen, suka yi ta tunanin abin da ya sa yarinyar nan ta amince da auren maciji. Amina da Bala sun zamo abin sha'awa a cikin wannan ƙauye. Sun tunatar da kowa cewa soyayya ta wuce kamanni, kuma zaɓin zuciya shi ne mafi tsantsar sigar gaskiya. Shekaru sun shuɗe, Amina da Bala sun yi rayuwa mai cike da soyayya da jin daɗi. An ba da labarinsu kuma an sake maimaita su daga ‘ya'ya zuwa jikoki zuwa tattaɓa kunne. Labarin Amina da Bala yana koyar da tsantsar soyayya da kuma riƙon amana da cika alƙawari. Labarin yarinyar da ta auri maciji yana koya mana mahimmancin darussa, yana nuna cewa abin da ya fi dacewa da gaskiya shi ne alheri da nagarta, ba wai kawai yadda suke kallon waje ba. Na gode da saurare, da fatan za a yi min subscribe, like da share. Comment ɗinku shi nake jira domin samun ƙwarin gwiwar ɗora muku waɗansu labaran nawa. Na gode. Voice of Sadi.